Masu kallon mu da masu sauraron mu ko ina a cikin faɗin duniya, ina yi kowa sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma kasancewa da ku a wannan shiri na sakamakon wasanni na yau 17 ga watan 7, shekara ta 2026 miladiya. Kafin je koyar, zan yi wata gaisuwa ne zuwa ga wasu bayan Allah kamar haka: Alhaji Suleiman Salihu, Alhaji Ibrahim Abubakar Katsina, Alhaji Hayya Baban Yara na Sokoto, haka zalika Alhaji Yunusa Mai Agogo, sabuwar kasuwar Sokoto, wanda wannan shirin na sadaukar da shi ne ga wayannan bayan Allah bisa da nasara da jaruminsu ya samu, wato Alasan Garkuwar Bahagon 'yan Sanda, akan babban rival ɗinsa, wato Dogon Dogo Mai Takwasara, inda a yammacin nan dambe aka buga shi a cikin garin Kano, inda Allah shine mai kowa mai komai, mai yanda ya so a lokacin da ya so, ga wanda ya so, ko ana so ko ba a so, wanda Allah ya bawa Alasan Garkuwar Bahagon 'yan Sanda nasara akan mai Dogon Dogo Mai Takwasara, bayan da Dogon Dogo Mai Takwasara ya mai kisa huɗu babu ko ɗaya, wanda wannan ba ƙaramin ci gaba ne ba. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya ci gaba da zaɓa mana abin da ke mafifici a rayuwarmu. Wannan nan zai iya cewa kamar a duniya yau barkanin dambe kai shi zama dambe ba, ko kuma wanda ake son a gani, duba da cewa kowane shine zakin ɓangaren shi. Abin da zai sake tabbatar da haka, idan zaka duba damben, zaka ga Dogon Dogo Mai Takwasara, faɗuwar da ya yi ita ce ake kira faɗuwa ta maza, wanda na ji daɗi sosai ba kaɗan ba, kuma na jinjina ma Alasan na akwai daman abin da ni ban so ya yi na cewa idan ka bige abokin hamayya ka zo ka raba shi kamar wu kamar ihu, wanda hakan bata faru ba a wannan damben lokacin da shi Alasan ya samu nasara akan abokin fafawa ta wasa, wato Dogo Dogo Mai Takwasara, kamar yadda kuka gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wanda wannan kisan da aka yi yau, ina da tabbacin ya fi kisa 1000 da aka yi a kwanakin baya, ko kuma in ce ma kai ban kwatanta cewa akwai 'yan Jamus ɗin da akwai wani dambe da ya faranta ma 'yan Jamus rayuwa kamar wannan damben na Alasan Garkuwar Bahagon 'yan Sanda da kuma Dogon Dogo, wato inda ya bige Dogon Dogo Mai Takwasara a cikin garin Kano yau, inda a lissafi fa har yau Dogon Dogo yana gaba Alasan. Amma kamar yadda na faɗa, na ce duk ranar da Alasan ya bige Dogon Dogo, za ku ga wannan damben kamar ba a yi wa'yancan kisa kisan huɗu ne ba. Kuma dama wannan halin rayuwa ne, wata ran za ka samu nasara, wata ran a samu nasara kan dama wannan shi dambe shi ne wannan, wanda kuma duk wanda kaga an bige, ina ta yawan faɗa muku, to jarumi ne. Kaga ana jin daɗi, to jarumi ne. Idan aka bige rago, ba daɗi ake ji ba, sai dai a yi tsaki. Bige Dogon Dogo ga Alasan yau shi ba ƙaramar ƙarin ɗaukaka ce ga Alasan ba. Dalili kuwa, ina da confidence ɗin cewa 'yan Gurmaɗa da yawa ba su taɓa tunanin cewa hakan za ta faru ba. To Allah dai shine mai komai mai kowa, kuma sai ya kaddara kuma ta kasance. Idan muka bar Kano, kafin in yi wani bayani na ƙarshe, shine an yi dambe yau a cikin garin Sokoto tsakanin Yahayan Tarasa da kuma Nawa Gini Bahagon Shagon Mada, wanda idan ba zan kuma ba cikin 'yan kwanaki kaɗan shine ya bige Dogon Dogo a cikin gidan damben a jihar Sokoto, wanda yau kuma ta haɗa su da gwamnan 'yan dambe, wato Yahayan Tarasa, inda dai aka yi damben aka ƙare damben bai zo da kisa ba. Wallahi Nawa Gini ya yi dabara, don wallahi tallahi da sai ka riga rana faɗuwa. Yahayan Tarasa kenan, gwamnan dambe na Najeriya. Yawwa, sai dai da dabara, amma ba a shige ka shiga tsaye ba. Wanda dai kamar yadda na ce, dambe ya ƙare babu kisa, kuma yana tabbacin ya ƙayatar da 'yan kallo. An yi dambe kuma still yau Sokoto tsakanin Autan na Maiwa na ɓangaren Gurma da shike da gajeren wando blue da kuma Bahagon Sha'aban, shine na ɓangaren kudu, inda Autan na Maiwa ya bige Bahagon Sha'aban. In ba za ku manta ba, Autan na Maiwa na gaya muku cewa idan da zai samu zarci da hannun shi da sauransu, ce muku wallahi an kare, wanda ya ne shi wurin Dogon Bahagon a Zayyanu. Haka zalika an yi dambe tsakanin Osama da, a'a, na manta suna wannan dan dambe masu sunanta, da kuma Bahagon Biyu dan Sama'ila.
Inda dai an yi a ɗauki ba daɗi, dalili ko saboda ba samu zuwa gidan damben ba, dalilin bana da lafiya. An yi da dambe kuma sil tsakanin Dogon Bahagon Washa na ɓangaren Gurmaɗa, wanda shine bai da hula a kansa, da kuma Bahagon Ɗan Tagaye na ɓangaren Jamus, inda shi dai a shi Dogon Bahagon Washa shi ya buge a Bahagon Ɗan Tagaye, inda a Jamus, a Sokoto, Jamus suka sha kashi yau a damben da aka buga a cikin garin Sokoto. An fafata tsakanin kuma Osama da Bahagon Shagon Shago, wanda dai an dai ya ɗauki ba daɗi a damben shi ma kamar yadda idanuwan ku suke gani, amma dai a kisa bata zo ba, aka tashi shi ma dai babu wanda ya bige wani, amma dai kowa ya yi a iyakar ƙoƙarinsa, sun yi dambe wanda ake kira a dambe. Jama'a a yi haƙuri, yanayi na lokaci da kuma wallahi zazzaɓi da yake damuna, wanda sai da yamman ne na samu sauƙi, wanda kuma dalilin wannan ba sai na faɗi ba, amma dai alhamdulillahi na ɗan samu sauƙi, alhamdulillah. Wanda wannan yana cikin garin Sokoto kenan. Maganar da zan yi ita ce, idan ba za ku yi manta ba, jiya na yi program lokacin da labari ya zo min, musamman dai a irin wannan sakamakon wasanni da nake tattarawa na rana, dangane da wani wasa da aka yi tsakanin Dogon Bahagon Zayyanu jiya da shi Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, inda Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda Allah ya bashi nasara ya bige Dogon Bahagon Zayyanu, inda a kan wannan maganar na sha zagi. Akwai misalai wayanda aka yi wayanda, amma dai ba zan je a kansu ba, saboda me? Saboda ba magana ce ta a maida ma kowa ba, amma ni dai ina so duk wanda ke gani na ya fahimci wani abu kwara ɗaya. Ni idan na zo na zauna ina shiri, kamar yadda nake faɗi ko da yaushe, in dai a zuciyata na san abin da nake faɗi ba da niyyar in ɓata ma wani rai ba, to da dama, amma in da niyyar in ɓata ma wani rai ne, ni kenan a karan kaina na san akwai matsala a kaina, na sani. Wanda ni duk ɗan damben da za a bige, ko na Jamus ne, ko na Gurmaɗa ne, ko na Kudu ne, wallahi ba abin kunya ba ne ba. Ban san wani ɗan dambe da za a bige zama abin kunya ba me, saboda tarihin dambe zuwa yau ban san wani ɗan adam kwara ɗaya da za a ce ya dambe a bai faɗi ba bani da shago. Zan sa wannan magana ta je ku yi a yi haƙuri kaɗan ku ji me na faɗa, wanda hasashe na ne, ba boka ne ba, na fahimci yanayin damben Alasan ne, shi yasa nake cewa idan da gyara kaza, watakila ya je magana ta kuma sai ya gyara. Ai Alasan haka ke, ga ƙarfi, ga cin duka, ga komai, amma kuma me za ka ga Alasan dukan da yake, wallahi wallahi mutane ba sani, wallahi idan da Alasan zai riƙa dubin inda zai kalli ɗan dambe ya yi lissafi, na rantsi da Allah ba a yi wani ɗan dambe kwara na ɗaya Najeriya wanda Alasan zai same shi daidai ya tsayuwa, wallahi babu shi, ba a yi shi ba. To amma shi ma kuma Allah ya rage ta wannan ɓangaren, wanda kuma dama wannan sunna wanda ni kun da je magana da na yi jiya misali, wanda ni dai ba wani boka na je ba, ba wani malamin afi na je ba, ni a lura ta yadda na kalli dambe, yanayin damben Alasan, na ga ga matsalar damben Alasan, ga gyaran da Alasan zai yi, wanda idan dai har yana yi za a iya yin kaza. Ba ai rayuwa daga gani ka ƙyale mutum, diyar dan adam yake yana da daraja. Dan haka ni dai ina so dukkanin ma ko da dan dambe zai kalli ina program, wala ba ni in ci zarafin kowa kowane dan dambe ba ne ba, dan zai iya cin zarafin ma wanda ke tare da ni, ban ci zarafin dan dambe ko dan kallo ba, saboda su ne. Amma wanda muke da tsaye da shi na personal, ko da na yi mai yaji takeici da dama. A jama'a, daga ƙarshe dai abin da zan rufe da shi shine waƙa ce zan saka muku kamar sadaukarwa ta Bahagon 'Yan Sanda, wato mai gidan Alasan, wanda daga nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kusance da wannan.
Gyara jalla wani ya wani Allah.
Nuna barin sojoji, nuna barin 'yan sanda, lafiya barin alhaji.
Allah jalla gwani ba ne.
Kai sa'an da kama ruwa ka soke
Gaba gaba dai duna bara sojoji.
Nuna barin Alhaji Nasu.
Gaba gaba dai nuna bara sojoji.
Nasiru.
Baya mai goya marayu.
Baya mai goya marayu, ina Alhaji Musa ɗan sarki, na Alhaji Mutari na Amadu, ɗan Audu baban Audu, ɗan Sani baban Sani, shawarar Kabiru Aska angon su Khadija, shawarar su Abude, ɗan gwamba bare na hali na yi janwaye.
Janwai na Ganduje. Zaki Baba Abubakar Garba ɗan ƙarami.
Na Ganduje janwai, na gode mai.
Lafiya kura baban Nana, sannan amanar gwarmai.
Janwai na Ganduje, na gode mai.
Shawarar Janwai. Godiya Alhaji Sa'idu mai wancan mai na Yalo.
Haji Sa'idu mai mai, ina honorable councilor. Haji Sa'idu mai mai, ina honorable councilor, ubangidan ɗan gwamba. Ban rena da halin samu ba.
Tuna da Awwalu Najeriya Mopol.
Oga Walu Najeriya Mafal, na gode mai.
Kabiru injiniya. Shawarar injiniya Kabiru.
Gaba gaba de duna bara sojoji. Ku bari in gaya muku ɓanna jan zaki. Bari in gaya muku ɓanna zaki ‘yan dambe.
Allahu akbar.
Wallahi ga wanga zamani ba wani ba, Bahago ka wuce yaro, kuma ka wuce a sama yaro. Kai, mu fara cikin kudawan dambe, shagon Bahagon Sarƙa ya faɗi.
Allahu akbar.
Abba, shagon Sarƙa ya faɗi.
Yo Allah.
Ɗan Kanawa ya kai kwance.
Abun babu daɗi.
Bahagon ɗan Kanawa ma ya kai kwance.
Kaito.
Hado Ibola fa mun kauda shi. Maye ka wuce da sanin ɗiyan gurma ɗan dambe. Maye ka ci manya ka ci ƙanana sadaukin yaƙi.
Allahu akbar.
Ka ci manya ka ci ƙanana sadauki.
Ya wuce da mai ɗan
Mai jama hala na ci ne.
Nuna baran sarkin samari. Allah ɗan azumi. Allah ya ba ku sau da kewaye.
Shugaban samarin Zamfara, dattijo mai faɗa da cikawa, in ya ce maka yau ya baka, to babu shakka ya baka, shi bai san ke ja ba.
Zaki mai faɗa da cikawa shi ke kyautar mota. Ba canji.
Shi ka kyautan mota, kuma shi ka kyautan babur, ya baka manyan kuɗi, ban rena da halin samu ba, da ya da mana sai madalla.
Allah ya bar Zamfara da kewaye mu ji daɗi.
Baba Galadima, na gode, duk ya da mani ba rena ba.
Sannu kanin Shatima zaki na hakimin waje.
Baba Galadima.
Talatu.
Baba Galadima, ga kukan ɗan gwamba mai kalangun dambe.
Ya faru.
Baba Husaini ɗan mai kotso, baba kai mashi mota kyauta. A shafa sarkin yaƙin waƙa dambe kai mashi mota kyauta.
Ba Bagobiri ba.
Bagobiri mai waƙa kai mashi mota kyauta da cijo. Gani na shekaro ɗaya birnin Kano Dabo, kuma gani ga ka dattijo, a ce mani ko mashin banda ka.
Ai motar kana ta kuɗi ma ina baran mashin ko roba roba ne.
Da kewayen ta gaba ɗai.
Zakin Baba Ado.
Dogo na Galadi, ina gode mai.
Ɗan Sokoto.
To ga bayani wajen ciyaman ɗan Liti.
Kura baban Zainabu Abu, sarki na masu gidan damben Najeriya.
Shi fa zama nuhin Allah ne.
Wannan haka yake na Binta Angon Hinda.
Ciyaman ɗan Liti, shi fa a zauna.